Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yanwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai nasiya akan matasa da ɗaliban ilimi, abin da ya shafi abubuwan da suka faru a cikin wannan satin. Shine mutuwa Malam Usman Tahir Bauchi. Akwai Ahlus sunna matasa masu kishi wanda suna gani akwai abubuwan da Tahir Bauchi ya yi na da rai, abubuwan da ba su dace ba. Sauraka da ya mutu ba ma birnin shi ba, shi ana faɗa masawi abubuwan da yake yi da abubuwan da ya yi, shi ana faɗa a zahiri a ringa tauna abun, kuma wai su ya kai suna kafirta shi, suna kafirta shi, na ganin kaman ya yi abubuwan da ya cancanta shi ya wuta. Kafirci na mu'ayyane, kamar ka ce wani kafiri ne, an yi duk waɗannan. To ni nasiya na gare ku, in kun karanta nusus kuka ga akwai saɓani a kai, to a koma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen bai kamata mutum ya mutu ka yarda da musuluncinsa, kuma ka yarda cewa ina da laifuka, kana da ilimin da zaka warware shi, kamar yadda ilimin masu ilimin jihar ta'adil su zo su ce wani kaza wani kaza, ba wanda ya hana wannan. Amma mutum da ya mutu ka yarda musulmi ne, ya yi abubuwan da ba daidai ba, to yi ƙoƙari ka zo ka faɗa abubuwan da a hanyar ilimi cewa wane ya kaza ba wane ba, fito da ilimi a ilimin mutane. Amma ina kwanci ba birne shi ba, ko an birne shi, an fito an dogara da wasu masail na malamai wanda suka gan manzan Allah ce la tasubu al amwat, wasu suna gan cewa a'a abin da ake nufi muhsinun ne, kara abin nan, kara zagi mutanen kirki, kara zagi kaza, sabanin malamai ne. A koma aikace abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutane da ba su da kirki. Akwai da wanda suke kafa hujja cewa an wuce mamaci ga abin da manzo Allah ya faɗa cewa wajabat, wani kuma ya wuce ya ce a'a wajabat, da ya zo wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne. Wannan karama ne, matsayin karamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya musu, ban da faɗa cewa wannan dan aljanna ne, wannan kuma dan wuta ne. Karama ce, mu'jiza ce aka nuna manzo Allah ya nuna masa abin da ake. Shin daga baya kun ji Madina a ciki ana zagi mutum, manzo Allah shi kaɗai ya faɗa, da ya faɗa ya wuce. Amma ku duba shugaban munafikai, ba abin da bai manzo Allah ba, ya zagi annabi, ya ci mutuncinsa, ya ce la in raja'na ila Madinati la yukhrijanna minha a'azzu minha al'adhal. Amma da ya mutu, shugaban talikai Allah ya kimsa masa rahama. Ku sani farko, wannan da'awan da muke yi ba da'awa ne na hushi aushi ko kin mutum ko neman suna ko ni bana tsoron kowa ko baki na lezan zan iya zagi uban kowa, na isa ni ma talibi ne in fada, don na gan kaulin malamai wannan zan iya ringa da nawan fadari da gan dama, ba wanda zai isa ya yi min magana. Da'awan ba haka yake ba, da'awan ba haka yake ba. Ana duba misalai a cikin da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafikin da ya mutu, shugaban talikai je, sahabbai sun yi mamaki, zai kaddama yi sallah, sai na Umar ya ce ya za a yi haka? Ya ce Umar shiga sahu, wani ruwaya kuma baya, shi ya sallah ya masa addu'a.
Duk da haka manzan da ya tosaya masa, ya sake zuwa sallallahu alaihi wasallam ta kabarinsa, aka fito da shi a cikin kabarin, ya sa shi a cikin cinyarsa mai albarka, ya sa masa kaya ligan da yake manna jikinsa, ya tofsa masa yawo. A nan nan ya ce sai a nan wuri ya kace dan wuta ne shi. Amma Madina ba ji ana yadawa ana fada masawinsa ba. Ya ce kar ku zage wanda suka mutu, wanda wannan zagin ruwayar Tirmizi, Imam Albani inganta shi, zai cuta da masu rai. To a nan muke so a fahimta, fito a cikin midiya duniya, da wanda ya yi karatu da wanda bai yi karatu ba, da jama'a baki da ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ina da almajirai, ina da mabiya wanda kuke so su shirya, wanda al'umma ce babba, wanda kuma Allah ya ba ku dama ku warware duk abin da ya yi a bisa ilimi, a fahimce ku, a ji ku da rahama, a ji ku da tausayi, a ji ku da hankali. Ma fito mutum na kwance a zaga, a doki maganganu Hafiz bin Hajar da su Imam, ku duba maganganunsu nawa ne, ku itla, ku duba matsayinsu. Ai Hafiz da babin da Buhari ya bawa ba can da Hafiz Fathul Bari ya bawa ba babi giba akan mamaci, bai babanta su ba. Dan ba abin da yake akwai sabanin malamai da kuma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nuna munafike nawa suka mutu Madina, kun ji manzo Allah ya ba da labarin ana yada su, ba ma ya so a san munafike wanda suke tare da shi kuma suna cutar da addini. Amma don misali munafike ne wanda suke cutar da addini ya a majalisinsa. Tahir Bauchi na da matsayin da a nan za mu bayyana abubuwan da yi ba daidai ba, a bisa ilimi, a bisa fasaha, a bisa hikima da za a gano cewa ba daidai ba ne. Yana da al'umma da yawa, ka zo yana kwance kawai ka nuna cewa wannan mutum dan wuta ne, kafiri ne, kuma baka da dalili kan a tsaye zaka fito da shi a cikin addinin musulunci. Kafir muayyani dai, kafir ta muayyani, baka da wannan dalili. Bayan da zaka ce yayi abubuwan nan da kake zaka iya kafa hujja cewa kafirci ne, amma zaka cewa kafiri ne. In ka kafirta to ka fara abin da ka ga dama, amma zaka hada lahira ka nuna sababin da aka ce shi kafiri ne. Sako na a garin ku matasa, kishi addini na da kyau, amma kuma a kalli misali a cikin da'awa. Na san kuna da dalilai da za ku kafa, wasu malamai suka kafa, amma ba aiki manzana na ƙarshe. Mutane nawa suka mutu a lokacinsa wanda suka cuta da addini? Kuna ji Madina na yadawa a fito a nuna cewa wane kaza kafiri ne, wane kaza, wane kafiri ne yayi, amma kuna da dalili ilimin za fita. Amma mijiya alanan fada don isa arni ne, kafiri ne, dan wuta ne, ya yi kaza, ya zagi ahli sunna. Wani ya kafirta ahli sunna ko ya zagi mu, sakamako zagin su ilimi ne, ba dabbobi ba ne. Ahli sunna bam da wannan sakawa wani ya zage mu ba facin siyasa ba ne, ba facin ball ba ne. Wani ya zage mu, namu ya mutu ya zaga shi kuma murama ba shi ba ne dalili ne zagiwa ne. Duk dalilin da ya nuna cewa laifukan da ya yi wanda ka ga ya kai kafirci, sai a yi ilimi. Amma kuna buƙata su an tura ku ne da rahama tunda da wannan jama'a abu abin da ilimi da hikima da basira. Amma ya za a yi ina da jikoki, ina da 'ya'ya, ina da mabiya, ina da masa, ina da almajiri, ka fito ba kowa yake da ilimi ba, ba kowa ne fahimce ku ba tuku, ku zo cewa dan huta ne, kafiri ne, kaza kaza, ma ba da shi ba, me zaka samu a ciki? Faɗa wannan, me zaka samu a ciki? Wasu mangar malamai ka dogara, amma wasu malamai sun inkar wannan, kuma aikin manzan ya nuna wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina maku nasiha, wanda zai yi wannan da'awan ya duba kalmomin da Allah ke ga annabi, sai ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A rahman nan In balaga sun ce ƙasar musufa la siffa, in ba rahama ba, ba Allah bai kuma manzo Allah ba. Kuma kar ku mayar da wannan da'awan kamar wani yaki na tsakanin 'yan tarika da 'yan bid'a da ahli sunna. Dalili da tosai da rahama shine da'awan, ba faci ba ne ya ce kai ƙungiya ahli sunna ne, ƙungiya kaza ne, kamar wasu daga wanda ba sai man suke yi ba suna gan 'yan tarikan su zaga, su zagi mutane ba awo. Kuna da awo, kuna da nusus, kuna da rahama a zuciyanku, kuna da kuduwa. Ya kamata ya mutu kaya da musulmi mai laifi ne, wanda ka gan laifi ya kai kafirci, zo ka bayyana mutane. Amma yanda ya mutu ba dalilin da zaka zo ka fito da jama'a ba ma birne shi ba, to sai masa mana in ka yarda musulmi ne. Kamala Albani an leji kansa yayin da aka masa ataka, aka ce malam don za a ringa addu'a kan wasu 'yan ikhwan manya-manyan wanda suka yi laifi bas da kirki, don za a masa addu'a? Ya ce yesu su ne mabukata, su suka cancanta masa addu'a, su suka cancanta. Bayyana abin da mutum ya yi na abin da kake gani ya saba koyarwa manzala ya kai iyo addi la kufur da ilimi za a yi. To amma wanda yake da mabiya yana da jama'a ba fahimce shi ba, ka zo ka yi wannan magana kana san mutane nawa za su fahimce ka? Halin da muke ciki, mutane nawa za su fahimce ka, su fahimce cewa daidai kake. Shi ilimi ana iso da shi ne a bisa hikima. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, Ubay shugaban munafikai ce alaika anni, je ka can, kar ka kusa da ni, je ka can, ina tare da jama'a, je ka can, wanda kajin ɗoyi ke mana, jakin ka ɗoyi ke mana, je ka. Wanda ya zo wajen da kake shi ka masa wa'azin, amma mu ba mu ce ka zo wurin mu ba. Manzala bai ce komai ba. Da ya je wajen mabiyansa saboda masalihi na da'awa, ku fahimci wannan hikiman. Lokacin manzo Allah ya je Madina yana buƙata fahimce ku, kamar yanzu ku ahli suna kuna buƙata al'umma su fahimci me saƙon ku. Ba zance midiya ba ne, ban zance isa ba ne, ba zance cika baki ba ne. Shi manzo Allah ya ce mabiyansa abuwa ne, shi ya kira su da alkunya. Munafiki kuma kira shi alkunya, ana faɗa alkunya na wanda yake da mutunci, amma saboda masala manzo Allah ce baban wane ga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya. An kurme shugaban talikai da bai masa raddi ba, lanna aka gama da munafikin duk mabiyansa. Hikman da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Haka rayuwa yake. To ina son gaya maku, kar ka tashi kiyama a gan ka wahala nan duniya, amma kuma abubuwan da ka yi babu ihlasa ciki. Kar a kalle mu a ce mu in maja ne, in kaza ne. A'a, kana da magabata, na da magabata, amma akwai tarjihi. Akwai wanda ake cewa magana rajihi, wanda in ka karanta ka duba abin da yake akwai. Alhamdulillah mun zama da manyan malamai, mun rayu fiye da shekara 16. Bumbazi na nan da Usaimin na da Albani na nan da mun shaku ai wannan tambaya mun san me ake yi gurgudun iko, kuma mun gani su yanda malamai suka kawo. Amma ba kwa to sai masa ya mutu. Sai an ba ku wani kisa kaɗan don ku gane. Malam Jafar Allah ya ji kansa, Tahir Bauchi ya haife shi. Da ya je ina tafsira Bauchi, shi da Tahir Bauchi yadda ka san Gazwat Badar haka suke. Yi magana Tahir Bauchi masa raddi, ba abin da bai faru ba. Ilmiya ko yana ba da nasa. Man Jafar bai saya miki ɗaya abin da Tahir Bauchi ke yi ba daidai bai fada, shi mai fada nasa. Amma da Jafar ya mutu, Tahir Bauchi da shekarunsa da wanda ya taso daga Bauchi ya zo nan ya mana taziya, kuma ya faɗa kalmomi na yabo na asna alaihi, wanda dalili ne Hujja ne ranar tashin kiyama cewa abin da muke daidai ne. Shi ya faɗa. Mabiyansa suka ji suka ca da shi. Ya zo ya faɗa. Ya zo ya faɗa ya ce ga Jafar ka mutu akan abin da shari'a ke so kashe malam. Abin da shari'a yake so a mutu, abin da ake so a shari'a. Faɗa ta rubuci da shekarunsa ya zo ya mana wannan taziya. Ya san Jafar dan Izala ne, suna gya a can. Khalifa, na gaya maku mu'amala yau da gobe shi ma karatu ne. Za a ga mu tsakaninmu da su, duba hankalinsa da ya yi. In bai zo ba me amma yana yi ne shi ma yana sane cewa abubuwan da muke yi ba kafirci ba ne. Sannan Khalifa Isyaku Rabiu ya girmi Jafar, mutum da yake da masai al'umma, yana da dukiya, ya haddace Kur'ani. Imam Jafar ya mutu, shi turo jikokinsa ya ce, Malam ina son in zo yi taziya a wannan Malam Jafar. Mabiyansa sun hana shi ya zo, amma ina so ka bani dama. Ka ce ashirin muke. To lokacin da zai zo na gaji a can, in ma ranar Lahadi ko ranar Litinin da yamma ya zo da Alhaji Ndime. Ka zo na bar wurin kenan, na zo nan lasar, na dan shan ruwa zan koma a can daure. Shi zo na tar da Khalifa Isyaku Rabiu, yara irin masu zafi irin ku sun kore shi. Ya je zai taziya suka kore shi. Ya tafi. Ba duba shekarunsa ba, ba duba matsayinsa ba, balma na fuskanta an ce yana daga cikin wanda suka kashe Jafar. Ya ce komai ba. Ina zuwa shi na haɗu a ƙofar makaranta. Na ba fuska. Ce baba me ya faru? Ce kan su kore mu. Tun cikin sai shi na ce ku zo mu shiga. Suka yi hankuri suka bi ni shi da Alhaji Ndime. Da muka shiga ina son ga yaron ma da yi wannan magana da nan na raba ni da shi za a yi. A shirye nake in cije shi yi kokawa, ina da ƙarfin kar da shi. Da kasa gani na shigo da ana ganin fuska da su ba wanda ya magana. Shi na je na doko kafat man Jafar da yake zama kai, shi na fito na sun fita masa. Ce ku zauna. Shi ya sake shi ya ce dalilin da ya sa na zo taziya, sarkin Daura ya mutu lokacin ne, cikin waɗannan watanni ne, cikin wannan sati ne. Shi bai taba gan Jafar ba. Ma Jafar je taziya, da je ya gama taziya, shi gan khalifa yana zaune da jama'ansa. Shi ma Jafar ya je ya gaida shi. Zai tafi, shi khalifa ya tambaya ce waye wannan kuma? Aka ce ya Jafaru ne. Ya ce a'a, Jafarun da aka ce yana kafirta mu, ku kira mun shi. Shi ma Jafar ya zo. Ce ba kai aka ce kana kafirta mu ba, amma mamaki ka zo ka gaida ni da wannan addu'a, salamu alaikum. Shi ma Jafar ce ai ba kafirta shi mu kau da ai kai baba ne ga yanda ka yi karatun Qur'ani. Shi ce to in kana zuwa duk kasatin ka ka tura mun su. To ana cikin wannan satin kenan ka kashe Jafar. Ce shi sa nake so in zo in masa addu'a. Khalifa ya manta da kowa ya zai masa taziya. Challenge kansa. Ce dana ne. Shi kuma kana son zaman lafiya da khalifa, kana kan ka hada ce Qur'ani to nasa ne.
Waɗanda sun yi wannan Kano mutuwar Jafar. Gidan Kadiriya wanda ya fito na fito da mu shine wannan Abu Jabar. Kuma sa ya ci a wannan lokacin da an ce da shi zai mangar, matasa sun so su koya masa hankali, shi ke mangana ba cutu, to hukuma ne shi ya saka mu da shi. Amma wansa tun da yana da hankali, khalifa tura mutum biyar zo a yi taziya a dukkanin nan, duk wanda gidajen sufaye sun zo su ma taziya akan mutuwar Jafar. Mu ne za mu zo don wani sakare na zagi Jafar har mai sallaka. Duk wanda yake faɗa irin su Ibn Taymiyya na ilimi, ka san dai murakkab ne, ku ba kamar irin su ba. Ba ce an zagi namu, mu zagi nan bam da namu. Mu dalilin mu shine nusus, dalilai da hujjoji da rahama da tausayi da jin kai da ihlasi. Babu shakka kana da mabiya da ka duba cikin littafai za a ce Hafiz bin Hajar waye ya ce kaza, wannan majruhin ai buƙata ne. Kuma kuna da buƙata karatu ya zo kan abin da ta rubuci ya yi ba daidai ba nan gaba, ku fada cewa ga kaza ga kaza kaza, ba wanda ya hana ka. Cin da shi ya zo karatu man Jafar ya zo ya masa wannan shaidan, ya ba da wannan, ya fasa dawowansa ne. Eh, duk abin da zai fada na kare kutari kansa ya yi. Mu ma ban fasa don ya zo nan ba, in ba yau ba mutane nawa suka sai ya zo wurin. Ilimi ba hana faɗa dalili da hujja, amma kuma cin mutunci da bata mutane. Yanzu ya za a yi, ya mutu ina kwance, ina da 'ya'yan da ya haifa, ka zo kana shiga da babansu wuta, ya zai fahimce ka? Kuma kana so kai su sami shirya. Ina da jikoki masu timbiyo, ina da almajirai, na da mabiya, al'umma ce barkatai Afirka, duk waje da ake jin Hausa. Kuma kana so su sami shirya, kana so su shirya, al'umma ce babba wanda ba fahimci sunan ban tuku. Sunan ta yanzu ake cin nasara, yanzu ake cin nasara. Ilimin da Allah ya ba su ku bi sannu, kar ku gama yuyu. A'a, fahimta addini ba yuyu ba ne. Ai sufaye wanda suke zikirin sufanci tsofaffi ne, manya ne da matasa wanda su san abin da suke. Wannan gayan yan gargajiya da yan kawai masu yi maulidi su ba san ma me tarikan ba, suna buƙata a fahimci da al'umma. Saboda haka wanda ina ganin ba zai masa taziya ba, ba zai tosaya masa ba, ya tosaya ma 'ya'yansa da jikokinsa da almajirinsa. Yanzu kowane irin dawa ne, jikansa, 'ya'yansa, mabiyanka suka jikaci don wuta ne, ka fito da shi wuta, ka sa cikin wuta, ya zai fahimce ka? Ko kuma ka zo ne do ka fahimci ma al'umma saƙon da kake yi, ka ce da shi ya ce kaza, ya ce ahli sunna kaza, lokaci bai yi ba a fahimce ka, a fahimce dawanka tukumana, sannan ka bayyana ma kowa. Abun ikhlas ne, ba kungiyaci ba ne, ba faci ba ne, ba fada don huce haushi ba ne. Kuna ga muna fada nan ba muna fada ba ne domin ba su laifi ba, ba kowar laifi muka yi ba. Eh, ma muna da laifin, amma wani laifi ya fi kuna ganci abubuwan da yake da alaka da shirka, bayyana shi da yi ilimi. Amma ba yanda mutum ya kwance ya mutu da kowanne manganin kuna fada ya mutu. Kamar zalai yayin da ya faɗa cewa wajabat, faɗa ya ce mutana ta yada Madina ce wajabat wajabat ta yi, ina mutu ina kwance. Shi sarwayan Tirmizi ai an faɗa, Imam Albani inganta shi, wanda malamai suka ce la tasu al'amwat na lam istagrakiya ce, ya shafi duk kafirai da musulmi. Ko da akwai malamai ko ka ce fara abin da suka gani dama, amma ka fi rayuwar manzala zaka duba har zai bar duniya don masla dawa. Munafikai suna ofisinsa fidarka asfar, kafirai ne tantiri, amma manzala bai ga al'umma ba za ka cuta, za su cutu, dawan zai cutu. Amma ci nasara an gama, amma manzala bai ga wani munafik ba, Shehu Zaifa duk abin da yake akwai, saboda me su sun gama. Amma mabiyan da za su zo daga baya da al'umma za su baya, Shi sai ce karace na Muhammad na kashe sahabbansa. Kar ku yi wannan. Yanzu ake fahimce ku jama'a, yanzu ake yi sa da saƙon ku. Media duk kowa yana ji, ku je mutum kuna zagin sa kafiri ne kaza ne, a malaka ya hankuri kafirce mu ayyan baka isa ba. Alan wannan baka isa ba. Saka ya kawo maganan wasu malamai. Ku duba Ibn Taymiyyah, ba wanda suka azabtar shi a rayuwa kamar yan bid'a. Ku duba mu'amalan da ya da su. Ya ci nasara da baya rayuwarsa, ‘ya'yansu suka raya abubuwansa. Kan dalili ka zo ko wani malamai Hafiz wani ya faɗa wannan, ya faɗa wannan, ya faɗa wannan. Ya jama'a, a yi hankali, a yi hankali. Wanda ya gan cewa shi musulmi ne.